A safiyar Larabar nan ne dai aka wayi gari da wani mummunan al'amari, inda wani matashi mai suna Shafi'u Abubakar mai shekaru 38 da ke garin Gadan na ƙaramar hukumar Gezawa a jihar Kano ya yi amfani da man fetur wajen sa wuta a masallaci da ake tsaka da sallar asuba, lamarin da ya yi sanadiyar mutuwar mutum ɗaya tare da jikkata sama da 20. Da yake ziyarar waɗanda abin ya shafa, mataimakin babban sufeto na 'yan sanda mai kula da shiya ta ɗaya, AIG Umar Sanda, ya yi kira ga al'ummar su kwantar da hankulansu, domin kuwa abin da ya faru ba shirin ta'addanci ba ne, rikici ne na magada.
Abu ne wanda bai da daɗi ƙwarai da gaske, ibtila'i ne. Wato abin da muke so mu gaya wa jama'a shine wannan abun ba terrorism ba ne. Abu ne wanda ya tashi a kan maganar rabon gado ne a cikin gida. Shi mutumin da ya aikata wannan abun yana gan kamar ba a yi masa adalci ba. To kuma ya tashi ya ɗauki doka cikin hannunsa ya je aikata wannan abun. To wannan abun da ya riga ya faru, Allah ya kare gaba. Mutum da ya wajen mutum 24 ne, amma daga cikinsu ma ɗaya ya jikkata. Shi mun kama shi, yana hannu, kuma yana nan yana ba mu wayansu muhimmai bayanai wanda zai kai mu ga sanin menene ainihin abin da yake da akwai. Kuma insha Allahu za mu sake dawowa mu gaya wa jama'an cewa ga abin da yake da akwai, ga abin da ya faru.
Da yake amsa tambayoyin manema labarai, matashin da ya aikata laifin mai suna Shafi'u Abubakar ya musanta batun gado, sai dai ya ce auren dole ake shirin yi masa, dalilin da ya sa ya ɗauki wannan mummunan mataki.
Farko ita ce dai matsalar da ta aure. An zo min da magana aure, na ce ba na so, shine farkon matsala.
To sai aka yi yaya daga nan?
Daga nan kuma ɓacin rai ya shiga tsakani har ta kawo mu ga wannan lokacin da abin da ya faru na yanzu.
Wasu na ganin cewa kamar maganan gado ce saka ɗauki wannan mataki. Da gaske ne?
To wasu aka ce, amma ni ban san maganar gado ba.
Ba ka son ta kenan?
Eh, ba na so.
To kuma kana ga wannan ya kai ga a sa wuta, ba za ka iya ce musu ba ka so ba?
To an ce musu, an ce musu. Yadda ne ba su yi ba, da sun yadda abin ba zai kai ga haka ba.
Shafi'u Abubakar ya ƙara da cewa wannan ba shine karo na farko ba, kuma ko kaɗan baya nadamar abin da ya aikata. Ka taɓa yi kenan a baya?
Na taɓa yi.
Me ka yi a baya?
Dukansu ne.
A ina?
A cikin a ƙofar masallaci.
Dukansu kai su?
Baban yarinyar da kuma ƙanin shi. Kawunnaina ne.
So yanzu dai kaman ba nadama tattare da wannan
Gaskiya in dai akan wannan abun ne, babu ita.
Akalla mutane 24 ne suka jikkata yayin da ɗaya ya rasa ransa. Yasir Adamu a labaran Muhasa.